A maimaita shi ranar Juma'a da misalin ƙarfe 10 na dare tare da ni mai gabatar da wannan shirin, Fatima Rabi'u Soja. Kada ku manta, wannan tasha ta Alu TV tasha ce taku mai ilmantar da ku, faɗakar da ku, haɗi da sanya ku nishaɗi. Alu TV International taku ce domin al'umma aka yi ta.
On the news tonight, the Sokoto State government prioritizes water, religious and youth empowerment in the 2026 fiscal year. Plus, wife of the state governor, Fatima Ahmad Aliyu, distributes maternal materials to mothers that gave birth to triplets in the state. And on our lineup, over 20,000 applicants sat for the civil service recruitment exams organized by the Sokoto State government. Hello everyone, and thank you so much for staying with us on Alu TV News on the Sunday, the 16th of November 2025. It is also the 26th of Jumada Ula 1447 after the Hijrah of the Prophet Muhammad, peace and blessing of Allah be upon him. Amen. I am Amina Hassan Gumi with the news. You're welcome. Water supply, renovation of Islamic schools, cemeteries, and youth empowerment will receive utmost priorities in the forthcoming 2026 fiscal year. Governor Ahmad Aliyu dropped the hints today on the sidelines of the citizen engagement on the 2026 budget organized by civil society organizations. The report.
The annual meeting, which is in collaboration with the State Ministry for Budget and Economic Planning, serves as avenue for citizens, organizations and development partners to make their input into the budget before presentation to the legislature. Responding to the suggestion made during the session, Governor Ahmad Aliyu said the problem of water shortage will be a thing of the past as his administration is ready to commission the remaining four water scheme initiated by Wamakko's administration and replacement of the old water board machines with the state-of-the-art facilities that could stand the test of time. Other sectors to be captured to receive higher premium in the budget are the youth empowerment, energy, health, education and religious affairs.
Before we look ahead, let us briefly glance back. We have navigated challenging economic waters together through your resilience and our collective efforts. We have kept the ship of state steady. We have made progress in all our 9-point innovative smart agenda, which includes infrastructure renewal, education, healthcare, religious affairs, security, agriculture, and youth empowerment, among others.
Governor Aliyu thanked the organizers of the event and reaffirmed readiness to ensure transparency and accountability from the formation to the execution of the budget. Speaking earlier, the State Commissioner for Budget and Economic Planning, Abubakar Muhammad Zayyana, said the move is geared toward forming a budget and reflect people's need in the line with the global best practices. Also speaking, the representative of the UNICEF, Michael Juma, thanked the governor for reviewing the percentage of various sectors in the 2025 fiscal year in fulfillment of his promises during last year's event.
Jamilu Musa Maishanu, Alu TV News.
The First Lady of Sokoto State, Hajia Fatima Ahmad Ali Sokoto, has provided relief support to mothers who recently gave birth to triplets across the state. The support includes food items, clothing, and essential baby supplies. The distribution ceremony took place at the Sokoto State Government House. Our correspondent Ibrahim Ahmad Aikin Allah has the details.
During her speech, the First Lady Hajia Fatima Ahmad Aliyu stated that the initiative is an act of compassion aimed at restoring dignity and honor to mothers of triplets. She assured the public that in Sokoto State, no woman raising triplets should have to struggle alone, adding that the office of the First Lady will always support them.
Mothers caring for triplets faced increased financial pressure, health risks, and greater emotional demands. These challenges affect access to nutrition, health care, early childhood development, and overall family stability. This initiative is therefore timely, strategic, and aligned with our administration's commitment to strengthening maternal and child welfare in Sokoto State. Under the visionary leadership of His Excellency, the Executive Governor of Sokoto State, our government continues to demonstrate unwavering dedication to the well-being of women and children.
In her remarks, the Commissioner for Women and Children Affairs, Hajia Hadiza Ahmad Shagari, noted that this is not the first time the governor's wife has carried out such a humanitarian gesture. She recalled that only recently, the First Lady personally visited Yabo and Wurno local government areas to provide similar assistance.
This maternal welfare support is direct response to those challenges. We are here to extend a hand of solidarity and tangible support to the mothers of triplets across all 19 local government areas of Sokoto of His Excellency, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, FCNA.
Also speaking at the event, the Secretary of the Small and Medium Enterprises Development Agency, SOSMEDA, Hajia Fatima Usman, called on the beneficiaries to make proper and meaningful use of the items they received. The gesture covers mothers who delivered triplets across 19 local government areas in Sokoto State, with each local government received at least one package, while others received more due to multiple triplet births in those areas. Each family went home with a cash of 1 million naira, two bags of millet, three bags of parboiled rice, a pack of baby milk, a pack of soap, a pack of diapers, and a bag containing 30 baby outfits, 10 outfits for each baby and 10 for the mother. The initiative was carried out in collaboration with the Sokoto State Ministry of Women and Children Affairs. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, Alu TV News.
The committee set up for the recruitment of 3,000 into the state civil servant in Sokoto has inspected centers conducting screening examinations for the candidate. Nazar Alhaji Sani reports that over 30,000 students applied for the recruitment, but only 21,000 were successful and approved to sit for the examination. His report.
This is a giant stride by state government to recruit 3,000 state indigenes into various government institutions, which could reduce unemployment and help bridge gaps in various state sectors. The committee, in carrying out its duty, inspected centers approved for the screening examination to ensure a smooth and conducive atmosphere for the candidate and to prevent any technical errors, especially for those not familiar with the computer-based test. In an interview, the chairman of the committee, Alhaji Abdulkadir Jilani Kalgo, revealed to journalists that all the centers visited had no case of inappropriate conduct.
On plan, who are supposed to be examined, about 21,178 who we consider qualified after we have collected the data from the portal. And those are the people undergoing the exam now, as we have gone around in about eight centers which you have seen.
This effort by the current administration was applauded by an applicant at the SEDTF Center for its concern and attention to the labor need of the state and youth unemployment. The tour began at Aliyu Magatakarda ICT Center, then moved to Umaru Ali Shinkafi Polytechnic, Sokoto State University, among others. Many of the centers were attended by 2,000 students or more candidates for the examination. Naziru Alhaji Sani, Alu TV News.
Alright, don't forget, our viewers, you are still watching Alu TV News transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also watch us through our social media handles at Alu TV on our YouTube channel, while on our Facebook page you can view us on Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV to watch our previous programs or watch us live while the program is running. The news will now continue. The Sokoto State Ministry of Basic and Secondary Education has reaffirmed its commitment to strengthen its partnership with the state chapter of the National Association of Proprietors of Private Schools, NAPPS, to enhance the quality of education and provide a more conducive learning environment for all children in the state. Commissioner The partnership is aimed at advancing the standard of education and ensuring that students across the state have access to quality learning opportunities. Commissioner of the Ministry, Professor Ahmad Ladan Ala, made this known during a dinner and award night to mark the 2025 NAPPS Day in Sokoto State. Education correspondent Aminu Al-Hussein Amanawa reports.
Speaking at a dinner and award ceremony held to celebrate the 2025 NAPPS Day in Sokoto, the Commissioner for Basic and Secondary Education, Professor Ahmad Ladan Ala, highlighted the importance of collaboration between government and private schools operators, stressing that the education sector can only thrive when all stakeholders share a common vision and pool their resources towards achieving it.
I want to assure you that His Excellency, the Executive Governor of Sokoto State, is fully aware of this. And by the grace of God, he is going to come up with a number of measures to ensure that you are assisted in your quest to provide qualitative education to our children. I also want to appreciate them for the fact that anytime we have any kind of stakeholder meeting, I will invite them. They are always there.
Professor Ladan Ala commended National Association of Proprietors of Private Schools for its ongoing commitment to educational development in Sokoto State. Earlier, Sokoto State Chairman of the association, Ahmad Espada, noted that private schools play a crucial role in supporting government efforts, especially in the areas of innovation, service delivery, and academic excellence.
Primarily, private schools are there to complement government effort. As you know, all over the world, there is no government providers. That is why we are in between, so that we ensure that the education in Sokoto State is developed.
In their separate comments, WAEC Zonal Coordinator Zakaria Abdullahi, District Head of Dange, as well as Vice Chancellor Shehu Shagari University of Education, Professor Malami Umar Tambuwal, encouraged members of the association to remain dedicated to high standards and professional ethics. The event was attended by education stakeholders in Sokoto State. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
The newly turbaned ward head of Digar Agere area of Sokoto State has been charged with leading by example and listening to his people. The call was made during the turbaning of Bashar Bello as the new Mai Unguwar Digar Agere, which was held at the residence of the 19th Sultan of Sokoto, the late Sultan Muhammadu Maccido, in the Kanwuri area of the state. Ibrahim Ahmad Aikin Allah reports.
During the turbaning of the new Mai Unguwar Digar Agere, selected scholars offered special prayers to seek Allah's blessings for the event. Shortly after the ceremony, community leaders of Digar Agere and beyond offered numerous pieces of advice to the new community leader, which they said will serve as a stepping stone for him in discharging his primary responsibilities. A mini Durbar procession was conducted from the Sultan's Palace in Sokoto to the Digar Agere area to accompany the new Mai Unguwa. In an interview with family members, friends and well-wishers, they described the turbaning of Bashir Zakiru as someone equal to the task and a friend to all.
I want to extend and express my happiness to this day that we witnessed the turbaning ceremony of our prince. We have been waiting for a long time, and today finally he have been approved and have been turbaning at the Sultan Palace of Sokoto State.
The ceremony was attended by thousands of residents of the Digar Agere community and its surroundings, as well as families, friends, and well-wishers. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, Alu TV News.
And to end the news, here are the main items that made the headlines. We reported to you that the Sokoto State government said it will focus much on the provision of a water supply, promotion of Islamia schools during the 2026 fiscal year. We also told you that the wife of the state governor, Fatima Ahmad Aliyu, has distributed maternal materials to mothers that gave birth to triplets in the state. We also told you that the applicant for the state government recruitment expressed optimism through the exam and become employed. And that has been the news. On behalf of the news editor Bashar Abubakar and the production team, I am Amina Hassan Gumi saying stay tuned for the Hausa version coming up shortly. Thanks for watching.
A cikin labaranmu na yau za ku ji cewar gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana cewa samar da ruwan sha, inganta makarantun Islamiyya da ƙarfafa matasa su ne za ta mayar wa hankali a kasafin kuɗin shekarar 2026 mai zuwa. Haka kuma za ku ji cewar uwar gidan gwamnan jihar Sokoto, Hajiya Fatima Ahmad Aliyu, ta raba kayan tallafi ga mata da suka haifi 'yan uku a faɗin jihar. Za ku ji cewa fiye da mutum 20,000 ne suka zauna jarabawar neman aiki da gwamnatin jihar Sokoto ta shirya. To jama'a, barkanmu da yau da kasancewa da ku a labaran Alu TV a yau Lahadi 16 ga watan Nuwamban shekarar 2025, wanda ya yi daidai da 27 ga watan Jumada Ula na shekarar 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Sunana Rabiu Abdullahi Wakili, ɗauke da fassarar labaran. Samar da ruwan sha da gyaran makarantun Islamiyya Haka zalika da ƙarfafa matasa su ne za a maidawa ƙarfi a kasafin kuɗin shekarar 2026 mai zuwa. Gwamna Ahmad Aliyu ne ya bayyana hakan a yau yayin taron sauraron ra'ayukan jama'a kan kasafin kuɗin na shekarar 2026 wanda ƙungiyoyin farar hula suka shirya. Ga rahoton.
Taron shekara-shekara wanda aka gudanar tare da haɗin gwiwar ma'aikatar tsare-tsare da tattalin arzikin jihar ya kasance wata dama ga jama'a, ƙungiyoyi da abokan ci gaba su gabatar da shawarwarinsu kan kasafin kuɗi kafin a miƙa shi ga Majalisar Dokoki. Da yake mayar da martani kan shawarwarin da aka gabatar a zaman, Gwamna Ahmad Aliyu ya tabbatar da cewa matsalar ƙarancin ruwan sha za ta zama tarihi, domin gwamnatin sa na shirin ƙaddamar da sauran rukunin tashoshin samar da ruwan guda huɗu da gwamnatin Wamakko ta fara, tare da maye gurbin tsofaffin injunan ma'aikatar ruwa da sababbi na zamani waɗanda za su iya jure gwaji na dogon lokaci. Sauran ɓangarorin da za su samu muhimmanci a kasafin kuɗin sun haɗa da ƙarfafa matasa, makamashi, lafiya, ilimi da harkokin addini. Gwamna Aliyu ya gode wa masu shirya taron tare da jaddada shirinsa na tabbatar da gaskiya da bayyananniyar aiki tun daga tsarin ƙirƙira zuwa aiwatar da kasafin kuɗin. Tun da farko, kwamishinan tsare-tsare da tattalin arziki na jihar, Abubakar Muhammad Zayyana, ya ce wannan matakin na da nufin samar da kasafin kuɗi da ya yi daidai da buƙatun jama'a bisa ƙa'idojin zamani da duniya ke aiki da su. Shi ma wakilin UNICEF, Michael Juma, ya yi godiya ga gwamna bisa duba adadin kaso na sassa daban-daban a kasafin kuɗin shekarar 2025 don aiwatar da alƙawuran da ya yi a taron da aka gudanar a bara. Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Musa Mai Shanu, labaran Alu TV.
Uwar gidan gwamnan jihar Sokoto, wato Hajiya Fatima Ahmad Aliyu Sokoto, ta raba tallafi ga matan da suka haifi 'yan uku a faɗin jihar. Tallafin dai ya ƙunshi kayan abinci, kayan sawa da wasu muhimman kayan kula da jarirai. Haka zalika, an gudanar da taron raba kayan ne a fadar gwamnatin jihar Sokoto. Ga wakilinmu Ibrahim Ahmad Aikin Allah ɗauke da cikin rahoton.
Jawabinta, uwar gidan gwamnan jihar Sokoto, Hajiya Fatima Ahmad Aliyu, ta bayyana cewa wannan shiri alamar tausayawa ce da kuma ƙara tallafa ma matan da suka haifi 'yan uku a jihar Sokoto. Ta tabbatar wa jama'a cewa a jihar Sokoto babu wata uwa mai reno 'yan uku da za ta yi fama ita kaɗai. Lalle ofishin uwar gidan gwamna zai ci gaba da tallafa musu a koda yaushe.
Wannan shiri na nuna tabbaci da imanin da muke da shi na cewa idan muka ƙarfafa ma uwaye mata, to tabbas za mu gina ingantattar al'umma wadda za mu yi alfahari da ita. Don haka ina tabbata muku da cewa insha Allahu wannan shiri zai ci gaba da wanzuwa a wannan gwamnati tamu mai albarka.
Na ta tsokaci, kwamishinan harkokin mata da yara ta jihar Sokoto, Hajiya Hadiza Ahmad Shagari, ta ce wannan ba shine karo na farko da uwar gidan gwamna ta aikata irin wannan aikin jin kai ba. Ta tuna cewa a kwanakin baya uwar gidan gwamnan ta ziyarci ƙananan hukumomin Yabo da Wurno domin gabatar da irin wannan tallafi.
Kamar yadda an ka sani, yau kuma ga mu mun sake dawowa. Matan mai girma gwamna ta shirya tsaf akan cewa tare da haɗin gwiwa ma'aikatan lamuran mata da ƙananan yara na ganin cewa yau ma an sake irin wannan shiri na alhairi. Uwaye, wayannan yara da aka haifa, mu ne muku barka. Ubangiji Allah ya raya su, Allah ya sa musu albarka. Ubangiji Allah, yadda mun ka taru nan mun kai wannan buki, Allah shi gwada muna lokacin bukukuwan aurensu, a gayyace mu in muna raye mu zo a yi tare da mu.
Haka zalika, sakatariyar hukumar bunƙasa ƙananan sana'o'i da matsakaita, wato SOSMEDA, Hajiya Fatima Usman, ta ja hankalin waɗanda suka amfana da su tabbatar da amfani da kayan da suka samu yadda ya dace. Wannan tallafi da ya shafi iyaye mata da suka haifi yara uku a cikin ƙananan hukumomi 19 a jihar Sokoto. Kowace ƙaramar hukuma ta samu aƙalla tallafi guda ɗaya, wasu kuma sun samu fiye da haka saboda yawan haihuwar 'yan uku a yankunan su. Kowace mace ta koma gida da kuɗi naira miliyan Sai kuma buhu biyu na gero da kuma buhu uku na shinkafa. Haka zalika akwai kwali ɗaya na madarar jarirai, sai kuma kwali ɗaya na sabulu, haɗi da kwali ɗaya na famfas da akwati mai ɗauke da kayan jarirai kala 30, kala 10 ga kowane jariri da kuma kala 10 ga uwar jariran. An aiwatar da wannan shiri ne dai tare da haɗin gwiwar ma'aikatar harkokin mata da yara ta jihar Sokoto. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, labaran Alu TV.
Kwamitin da aka naɗa domin zakulo mutum 3,000 da za a ɗauka aiki a jihar Sokoto ya kai ziyara a cibiyoyin da ake gudanar da jarabawar tantance masu neman aikin. Wakilinmu Naziru Alhaji Sani ya rawaito mana cewa fiye da ɗalibai 30,000 ne suka nemi aikin, amma zuwa yanzu mutum 21,000 ne kacal aka tantance su domin rubuta jarabawar. Ga rahotonsa.
Wannan namijin ƙoƙari ne da gwamnatin jiha ta yi na ƙoƙarin ɗaukar ma'aikata 3,000 waɗanda suke 'yan asalin jiha domin saka su a cikin ma'aikatun gwamnati, wanda wannan zai taimaka wurin rage rashin ayyukan yi a tsakanin matasa da kuma taimakawa wurin samar da ma'aikata ga ma'aikatun da suke da gibi. A cikin ƙoƙarin kwamitin wurin tabbatar da ya sauke nauyin aikin da ya rataye kansa, sun zagaya a dukkanin cibiyoyin da ake gabatar da waɗannan jarabawoyi domin tabbatar da cewa ɗalibai na cikin walwala, musamman waɗanda ba su saba da amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa ba wurin rubuta jarabawoyinsu. Da yake zantawa da manema labarai, shugaban kwamitin Alhaji Abdulkadir Jilani Kalgo ya bayyana cewa dukkanin cibiyoyin da aka ziyarta babu wata cibiya da aka samu da wata matsala.
Babu wani ƙalubale wanda muka sada so far. Everything has been going smoothly now. In the process da muke ciki shine mu tabbatar da waɗanda mun ka ɗauka ɗin ga waɗanda mun ka yi examining su ne ainihin 'yan asalin jihar Sokoto masu wannan qualification da ake buƙata.
Wannan ƙoƙarin na gwamnatin jihar Sokoto ya samu yabo daga cikin waɗanda ke neman ayyukan. Ya ba da ƙoƙarin gwamnatin jihar Sokoto kan irin kulawar da ta nuna domin samar da aiki ga matasa da kuma cike giɓin da take da na wadatattun ma'aikatan gwamnati.
Wannan gwamnatin ta nuna tana son tallafawa mutane da samari gwargwado, saboda ana ayyuka kuma gwargwado ana so a ɗan taimaka ma matasa da arkayi na harkokan da za su ɗan dogara da kansu.
Kwamitin ya soma zagayen ne a cibiyar na'ura mai ƙwaƙwalwa ta Magatakarda, sai kuma Polytechnic Umaru Ali Shinkafi, haɗi da Jami'ar Sokoto da sauran cibiyoyi. Da yawa daga cikin cibiyoyin da aka zagaya, akalla ɗalibai 2,000 ne ko fiye suka rubuta jarabawoyinsu a ciki. Naziru Alhaji Sani, labaran Alu TV.
To jama'a, kar ku manta waɗannan labaran na zo muku ne kai tsaye daga nan Alu TV Najeriya da ke watsa shirarwanta daga nan Sokoto birnin Shehu. Za ku iya kallon Alu TV ta manhajar YouTube ta hanyar rubuta Alu TV ko kafar sada zumunta ta Facebook ta hanyar rubuta Alu TV News. Za ku iya kuma sauke manhajar Alu TV daga Play Store domin kallon shirarwanmu da suke wakana ko kuma waɗanda suka kammala. Yanzu kan labaran za su ci gaba. Makarantar firamare da sakandare. Ma'aikatar ilimin firamare da sakandare ta jihar Sokoto ta tabbatar da ƙudurinta na ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa da ƙungiyar mamallakan makarantu masu zaman kansu ta ƙasa reshen jihar Sokoto domin inganta tsarin ilimi tare da samar da yanayi mai kyau ga ɗalibai a faɗin jihar. Haɗin gwiwar na da nufin ƙara haɓaka ilimi da tabbatar da cewa ɗaliban sun samu ingantaccen ilimi. Kwamishinan ma'aikatar, wato Farfesa Ahmad Ladan Ala, shine ya bayyana hakan yayin bikin liyafar dare da ba da lambar yabo a yayin a wani biki a wani ɓangare na bikin tunawa da zagayowar ranar ƙungiyar na shekarar 2025 da ya wakana a nan jihar Sokoto. Wakilinmu Aminu Alhussaini Amanawa na ɗauke da cikon rahoton.
Da yake magantawa a wajen taron cin abincin da ma karramawa na bikin ƙungiyar mamallaka makarantun na sakandare na shekara ta 2025, kwamishinan ilimi matakin farko na jihar Sokoto, Profesa Ahmad Ladan Ala, ya bayyana muhimmancin da ke akwai na yin haɗa gwiwa tsakanin ƙungiyar da kuma gwamnatin jiha, inda ya bayyana cewa Ba makawa haɗa gwiwar zai taimaka domin ciyar da ɓangaren ilimin jihar Sokoto na gaba.
Kuma ina tabbata musu cewa da yarda Allah, mai girma gwamnan jihar Sokoto, za mu yi ƙoƙari mu ma mu fito da hanyoyin da mu ma za mu taimaka musu. Idan kun tuna, kamar sati 2 da suka wuce mun yi rabon kujeri. Irin wannan ƙoƙarin ya sa su ma mun ba su wato tebur da kujera ƙwara 50.
Tun da farko da yake magantawa, shugaban ƙungiyar na mamallaka makarantun ne masu zaman kansu, Alhaji Ahmad S Fada, ya bayyana cewa makarantun ne masu zaman kansu na mara baya ga ƙoƙarin gwamnati, musamman na samar da ingantaccen ilimi ga ɗalibai da kuma samar da sauyi a cikin al'umma.
Alheri da wannan association muke yi duk shekarun da aka fito, kuma kamar yadda kuka ji Commissioner of Education ya ce ya tabbatar da cewa wato su wannan ƙungiya tamu ta masu makarantun ne masu zaman kansu suna cike gibi wanda aka samu a cikin sha'anin ilimi a jihar Sokoto.
A kalamansu daban-daban, jami'in yanki na hukumar shirya jarabawar kammala sakandare ta WAEC, Zakariyahu Abdullahi, da Sarkin Bauren Dange, da ma shugaban jami'ar ilimi ta Shehu Shagari, Farfesa Malami Umar Tambuwal, dukkaninsu sun karfafi mambobin ƙungiyar da suka zage damtse na nuna kwarewa, musamman akan ayyukansu, domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Taron cin abincin da ma karamawa dai ya samu halartar kusan dukkanin masu ruwa da tsaki a ɓangaren ilimin jihar Sokoto. Ƙarshen rahoton kenan. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
An yi kira ga sabon mai unguwar Digar Agere da ke jihar Sokoto da ya kasance abin koyi tare da sauraron al'ummar da yake jagoranta. An yi wannan kiran ne yayin naɗin Bashar Bello a matsayin sabon mai unguwar Digar Agere, wanda aka gudanar a gidan Sarkin Musulmi na 19, wato Sarkin Musulmi Muhammadu Maccido, da ke unguwar Kanwuri a nan jihar Sokoto. Wakilinmu Ibrahim Ahmad Aikin Allah har wa yau zai dawo da cikin wannan rahoton.
A lokacin naɗin sabon mai unguwar Digar Agere, wasu daga cikin manyan malamai sun gabatar da addu'o'i na musamman domin neman albarkar Allah akan bikin. Bayan kammala naɗin, dattawa da dama a unguwar ta Digar Agere da kewaye sun gabatar da shawarwari masu muhimmanci ga sabon hakimin domin taimaka masa wurin sauke nauyin da ya rataya a wuyansa. Daga bisani an gudanar da hawan daba daga kan wurin Sarkin Musulmi da ke Sokoto zuwa unguwar Digar Agere domin rakiyar sabon mai unguwa. A wata hira da iyalai, abokai da masoya, sun bayyana naɗin Bashar Zakiru a matsayin wanda ya dace da wannan muƙami.
Gaskiya ina farin ciki na ganin cewa an ba abokinmu wannan sarauta ta mai anguwar Gargawo. Gaskiya muna cikin farin ciki sosai, irin yadda muka ga al'ummar mutane suka nuna mana goyon baya, suka karɓi ziyara, kuma sun ka taho domin nuna goyon baya ga mai girma mai anguwar Gargawo, wato Alhaji Bashari Zakiru mai rakwalin kajin Gargawo.
Bikin da ya samu halartar dubban mazauna unguwar ta Digar Agere da kewaye tare da iyalai, abokai da kuma masoya.
Abin da aka ce yau ka waye gari ka zama shugaba na al'umma, akwai nauyi kam, kuma akwai hargaba. Amma irin kaga sauran al'umma sun zo ta ko'ina ana tanyanka murna, to alama na cewa kana tare da mutane lafiya. Da haka ba abin da ya ce, alhamdulillah.
Ibrahim Ahmad Aikin Allah, labaran Alu TV.
To, da wannan labarin na Ahmad Aikin Allah labaranmu na yau suka kammala. Sai dai kafin da ya sallama da ku, ga wasu muhimman kanunsu da kuka riga ya kuka ji. Kun ji cewar gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana cewa samar da ruwa, inganta makarantun Islamiyya da ƙarfafa matasa su ne za ta mayar wa hankali a kasafin kuɗin shekarar 2026 mai zuwa. Haka zalika kun ji cewar uwar gidan gwamnan jihar Sokoto, Hajiya Fatima Ahmad Aliyu, ta raba kayan tallafi ga mata da suka haifi 'yan uku a faɗin jihar. Da ƙarshe kun ji cewar fiye da mutum 20,000 ne suka zauna jarabawar neman aiki da gwamnatin jihar Sokoto ta shirya. Yanzu kam a madadin editan labaran Bashar Abubakar da 'yan uwa abokanan aiki da suka tayawa isar wa'annan labaran a gare ku, ni Rabiu Abdullahi Wakili da na fassara na karanto nake cewa assalamu alaikum.
Captures the true culture of the people of Plateau.